Al'umma da dama a nan jihar Kano sun koka kan yadda wasu gidajen mai suke sayar da mai ba a farashin da gwamnati ta bayar ba. Hakan ya jawo dogayen layuka a wasu gidajen man a nan jihar Kano. In ba ku manta ba, a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 aka rantsar da shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu, kuma a ranar ya sanar da cire tallafin man fetur. Hakan ya sa man fetur ya yi tashin gauran zabi daga naira 200 da naira 60 zuwa naira 600 da naira 20. A cikin watan Afrilun da muka yi bankwana da shi zuwa watan Mayun da muke ciki, man fetur ya kuma tashin gauran zabi da ba a taba yin irinsa a ƙasar nan ba, sai dai kuma kowanne gidan mai na da farashin da yake sayarwa. Wasu suna sayar da man fetur ɗin akan naira 1,100 da naira 50, wasu kuma akan naira 1,100, wasu kuma naira 1,000, wasu kuma naira 990, wasu kuma a yanzu haka suna sayarwa akan naira 850, wasu kuma suna sayarwa akan naira 750. Hakan ya sa muka ji ta bakin wasu al'umma a nan jihar Kano ya suke gudanar da zirga-zirga da kuma al'amuransu na yau da kullum.
Abin da zan iya cewa shine, to ba mu san ita mai gwamnati take nufi da cewa ta wadatar da man ba. Gashi matuƙa babur a daidai sahu, masu mota, masu babura gabaki ɗaya suna ta shan wahala wajen shan man a shi gidan man gwamnati. Kuma gidan man 'yan kasuwa idan ka je tsadar ta yi yawa. To kuma mutane sun zo nan din, musamman kaga masu 'yan galuluwa ƙanana ƙanana 5 liter, wanda daga gani ka san amfani ne na gida ko wanda za a ɗan zuba dai a inji, su ba sa samun man.
Allah, tun ƙarfe 8 na safe nake a nan, ko ba wai bumburutu nake ba ko wani abu, a galan nake sha, kuma a da sau ne da ni. In na sha a galan zuwa zan in zuba in fita aiki. Tun ƙarfe 8 na safe ina nan, ka gani har wurin 11 da wani abu ko ma ƙarfe 1 ma.
Ina nan tun misalin ƙarfe 12 na rana. Ina bin layin mai ne, gidan mai ne na NNPC na Kano Line nan ƙofar Nasarawa. Tun misalin 12 nake jira, ina da buƙatar in sai mai ne, galan ɗaya ne ma, ƙaramin galan ne mai cin lita 4. Na zo nake bin layi kan na samu, amma abin ya gagara. Do Allah do annabi muna kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, do Allah ta duba wannan yanayi da talakawanta suke ciki da tausaya musu do Allah domin a samar da mafita.
Bashir Dan Malam shine shugaban dillalan masu sayar da man fetur a nan jihar Kano. Mun tura mai tambaya shin mai yasa ake samun bambancin farashin man fetur a wasu gidajen mai a nan jihar Kano. Sai dai bai yadda mun naɗi muryarsa ba, inda ya shaida mana cewa ba shi da amsar wannan tambaya a yanzu. Gaddafi Isiyaku Muhammad,